Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Gaman Jini, kashi na 29. Kamar yadda ya faɗa, washe garin ya bar garin ba tare da ya samu damar zuwa asibitin ba. A ranar kuma aka sallame ta. Ba ƙaramin kula suke samu daga jama'ar gidan ba, hakan ya sa damuwarta ta zama kaɗan. A kullum ko ba ta gajiya da yi wasu babba da Allah ya tashi kafaɗinsu. Bayan kwana 2 da dawowarta, babban abu ya kai ta da amma musamman asibitin suka duba su. Duk da suna jin jiki, sai dai kula da suke samu ya ɓoye rabin wahalar da suka sha a watannin baya. Kamar yadda Abrar ya umarci Khalid, wuraren harbin ba a bar ta ta gani ba. A sanda za su zo, ɓoyo mai kyau aka yi musu da bandit. Bayan sun tafi aka gyara. Ta yi musu addu'a sosai kuma ta yi ƙoƙari ba ta kuka ba ganin da sauƙi, kuma suna samun kulawa daidai gwargwado. Duk sallah ba ta manta Abrar da iyalan shi. Bayan kwana 2 da duba su suka bar kasan, bayan duk yaran amma da Anti Mariya sun musu rakiya har airport. Nan ma ba ta kuka ba tuna maganar yayan nasu. Suna shirin barin airport ɗin, sako ya shigo mata waya. Amincin Allah ya tabbata gare ki, ma'abociyar dariya mai kyau da tsari. A lokuta da dama abubuwa na faruwa ba tare da sani ko sahalewar bawa ba. Kamar yadda soyayya ki ce mun kawo mun ba zata ba tare da na farga ba. Ba zan taɓa barin ki ba don mun riga mun zama 'yan uwa na jini. Ke ce kaɗai nake gani na ji sanyi a zuciyata. Ki kula min da kanki. Da sauri ta daga kai bayan ta gama karanta, tana nazarin waye kuma wannan. Ina ya samu layinta. Sai suka haɗa idanuwa da Jabir da yake kallon ta yana murmushi. Hannun shi riƙe da waya. Duba da kanta sai gabanta na faɗuwa. Har gungumi hannayenta ke mata, ƙafafuwanta na ɗan rawa. Cike da fargaba faruwa abin da ba ta fata, don ba za ta taɓa iya watsa iyalan amma ƙasa ida ba. Ta sake ɗagowa a karo na biyu don sake kallon shi, sai ta ga wayan. Da sauri ta juya jin muryar bayan ya ce, "Gani nan, na ga tun ɗazu waɗannan idanuwan ke aikin nema na. Ke aikin nema na, ko ne miki ne yar fillo?" Duka ta kai ce sai ya murmushi ya buɗe mata gaban motar shi. Already amma da Mahir da kuma Abba sun tafi a mota Abdulkadir. Shi da Sadiq ne da ita a nan. Bismillah, ranki ya daɗe, kan rana ta kuɗa da wannan tsadaddiyar fatar. Wankan madarar shanu. Ba ta san sanda ta murmushi ba saboda dariya da Sadiq ke yi da kuma yanda ya yi magana. Shiga ta ya rufe mata ya zagaya shiga, sai ga kiran Hadiza da ta koma makaranta kwana 2 da koma ta. Hira suka sha da Jabir har Sadiq da ke baya ya tsoma baki. Abrar ya isa Abuja lafiya, inda aka fara mitin na Major General. Manyan sojoji ne masu ƙarfi da mukami suke gudanar da abubuwa. Cike da tsantsar gaskiya da son ganin an kama mai laifi an hukunta shi daidai da abin da ya aikata, an kuma wanke mai gaskiya. Brigadier Janar Muhammad Abrar shi ne tsaye cikin green ɗin uniform da ke nuna matsayi da girman shi. Hannun shi remote ne na projector da ya gama shirya komai, inda ya fara gabatar da abin da yake tafa da shi. Cikin basira da tarin fasaha da Allah ya mishi. Sai da ya ba da takaitaccen bayani akan haɗuwar shi da Najuwa, da irin wahalar da ta sha kanta gane kanta, ta faɗi garin su da abubuwan da suka faru. A farko ya mamakin yadda abu irin haka ya faru ba tare da sanin hukumar sojoji ba. Hakan ya sa ya kira murgayi Sajan Sani, inda ya shaida mishi an san da hakan. Cike da ƙwarin gwiwa ya nufi hanyar rigar Jauro, sai dai abubuwan da suka faru ba su yi kyau ba, inda ya nuna hoton motar shi da suka yi ta tafiyar da ita yadda Abu ya sauya mata kamanni. Ya ƙara da bayanin yadda ya nemi Sajan Sani, sai dai abin da Sani ya faɗa mishi ya ɗaga mishi hankali. Hakan ya sa da ya kirawo Marshal, inda ya ba su umarni da kuma ɗaukan duk wani abin da suke buƙata daga barak. Sai da ya sha ruwa ya ci gaba da bayani saboda bushewar wuyan shi. Cikin nutsuwa da iya tsarin magana na ci gaba. A wurin yan aka samu sojan da ya kashe Sajan Sani, wanda su ma sauran sojoji suka harbe shi. Wanda ya harbe shi akwai hujja duk ya gabatar, sai abu na ƙarshe.
Na hujjar Murgaye Sani akan an kai musu kayan aiki, sai kuma babbar hujja ta wayar da Major Janar Habib Gali ya yi, wadda shi ma wani ƙaton suspect ne. Daga ƙarshe ya saki bidiyon da hotuna na jama'ar Rigar Dora cikin mawuyacin hali a sanda suka samu ceton rayukansu. Duk ɗakin taron ya lalle bayanan Magashi ya shige kowanne da ke wurin. Ko ta wani ɓangare babu ta yanda Habib Gali zai iya fita. Muryar shi ce a mai wurin a sanda yake ba su umarni da aka kira kalan Nura Bukar, sai ya nuna shi ma fin ƙarfin shi yayi. Ya ƙara da nashi hujja akan tabbas sayarwa 'yan ta'addar kayan aikin da aka tura yi. Abin da ya so buga zuciyar Habib Gali, mursisi Nura Bukar ya samu ya zare kanshi tsaf. A take a wurin aka gama komai da komai cikin hukunci irin nasu na sojoji. Aka yanke wa Gali hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. An kuma jinjina tarin ƙoƙarin Abrar. Kima da kwarjini ya cika mutanen wurin, duk da akwai manyan shi da yawa a wurin. Yawanci kuma sun girme mishi nesa ba kusa ba. Bai kwana ba a garin ya wuce Sokoto saboda wani aikin da ya taso mishi, duk da yanda Marshal kuwa ya so ya kwana wurin shi don ya mishi masauki da komai. Da abubuwan da yake yi, duk da ƙarƙashin zuciyarshi na makale da Kano ba tare da ya san dalilin hakan ba. Sukan yi waya da Khalid da kuma amma har da Abu, sai dai bai taɓa tambayar a bata ba ko kuma a bashi layinta. Nadira ma in har ta kira shi yakan ɗaga sama-sama su gaisa. A hankali rayuwa ke tafiya yake ƙara kusantar da ita da familin na Alhaji Muhammad Magashi. Abubuwa suna ta faruwa, wasu masu daɗi, wasu masu ɗaure kai da saka damuwa. Khalid ya jima da dawo daga Kaira inda ya bar su Baffa a can suna samun kulawa. An yi nasara a aikin Najima, sai dai na Nurani bai yi ba. Ya tabbata sai da aka cire mishi kafa, amma a take Abrar ya sa mishi ta roba, wadda in har yana kafa shi ba za ka taba cewa ta roba ba ce. Babba ma alhamdulillah yana samun sauƙi. Ranar da suka fara da Najuwa daga ita su sun sha kuka ba kaɗan ba. Mutuwar Dada ta dawo musu sabuwa kamar yadda su sai a lokacin suka sani. Tun ba wayarsu ta farko sukan yi waya. A duk sanda suka tambaye ta yadda aka yi suka zo har ƙasar waje suke kuma samun kulawa. Kamar su wasu ne, sai ta ce labarin da yawa sai sun dawo. Ba ta da matsalar komai a tsawon watannin nan sai na rashin ji daga Abrar. Bai dawo ba, bai taɓa kiran ta bai kuma taɓa cewa a bata ba. Akwai lokacin da amma ce ma ta kira ba ta kusa, ta ɗauka su gaisa kan ta kaiwa amma. Shine lokacin da za ta ce sun taɓa magana. Tun bayan tafiyar shi da take wa Hadiza tambaya. A fakaice na rashin dawowar shi ana neman wata 2 azumi ake tsammanin za a ɗauka nan da kwana 2. Sai ta ce mata in dai yayanmu ne sai ya fi wata 4 bai dawo ba. Wani lokacin ma a wayar ba a samun shi sai dai idan shi ne ya kira. Yanayin aikinsa sai a hankali. A gefe ɗaya har rana ita yau, sako bai daina shiga wayarta ba da safe da daddare. Kalamai ne da wasu suka fi ƙarfin ƙaramar ƙwaƙwalwarta. Duk da in ta kira baya shiga, sai dai ma wani saƙon. Sai ma wani mai wannan saƙon bai ba ta dama ko sau ɗaya ta yi mai reply ba. Ita dai a ganin ta Jabir ne hakan yasa ta shiga wasan ɓuya da shi, wanda har amma sai da ta fahimta amma bata ce komai ba. Kamar ta ƙara tunzura shi sai ya ƙara yawan message ɗin ya koma safe, rana, dare yana nuna mata yadda ya yi kewarta. Ita da Hajiya Babba babu yabo babu fallasa takan je ɓangaren ta ce mata aikace aikace ko da kuwa ba a saka ta ba. Tsakaninta da Hajiya ya ko sai harara da hantara da kuma abaice abaice. A duk sanda za su haɗu daga ita har Nadira da Sumayya, yanzu sai ta shafe satuttuka ba ta leƙa amma sun gaisa ba. Abun ƙwarai yake damun Jabir, amma ta hana shi aikata komai akan hakan. Bata daina zuwa Islamiyya da sa'afura ba. Shakuwarsu da yaran har ya zarta tunani, sai ka ce tun da suka buɗe ido ita suka fara gani. A tsakankanin ne Sadiq ya samu admission a nan Gombe sosai, amma ta ji daɗin hakan saboda ta tabbatar mahaifinta zai saka mishi ido sosai saboda ɗabi'un shi da yanzu ya sauƙi sosai. Ganin irin murnar da na zuwa ta kamar ita ce ya sa amma ta fara nazari, har ba ta ɓoye wa Abrar ba na yadda yarinya ke son karatu kuma lokaci bai wuce ba.
Ya tabbatar wa amma akan in ya dawo zai sama mata lesson teacher ta dinga mata a gida kan lokacin wa ake zagayo mata registration. Ai da ta faɗa wa Najima har kuka ta yi. Kirkin su gare ta mai yawa ne, shi yasa ko da wasa ba ta son kowa ya fahimci halin da suke ciki da Jabir, saboda ta tabbatar za su ji ba daɗi. Ba ta kuma son kalaman Hajiya ya su fara bayyana a zahiri ne yawan cewa da take tsintacciyar mage ba ta mage. Wata rana sai sun yi kuka da idanuwansu. Ba ta kuma ƙi Jabir ba saboda ko yana da nakar, sai dan ta riga da ta ba da zuciyarta. Ba za ta iya lanƙwasa ta ko ƙwato ta ba, ko da ko ita da kanta ta so haka. A ta ɓangaren Nadira, shiri take haika akan wannan biki da zai kama tsakanin sallah azumi da na layya. Shirin da ango bai san da shi ba, sai ma su yi sati 2 ba su gaisa ba. In ta samu ya amsa daga lafiya, sai aiki ya mai yawa zai kira daga ba, shi kenan sai ya kashe. Ko ita ba ko a kasan takalminta. Tafiya take cikin nutsuwa irin tata duk da dawowa take daga Islamiyya. Hakan bai sa ko da karin guga jikinta da wandonta ya taɓa ba. Ƙar suke sky blue ne uniform ɗin nata tsaf, za ka rantse yanzu ta saka su. Ta ɗan ƙara murjewa da haske saboda yanayin rayuwar da take a yanzu. Fatar ta ta yi fure saboda ba fita rana take ba. Hutu sosai ya nuna a jikinta. Yadda bata samu zuwa ba saboda ciwon kai da ya matsanta mata, yayin da yaran duka suka ba ta ƙayya bikin yayanta da ake a gidansu. Ita kaɗai yau ta fita. An ta ƙaraso ƙofar gidan, iska na kaɗa hijabinta ta gefen hagu da dama. Fara ratsa mutanen da tunda aka ce azumi ya karatu koyaushe suke layin karɓa abin sadaka. Daga Abu da Dabi, kamar yadda ta ji haka ɗin ya zama musu kamar ibada a kowane azumi. Ta kutsa tsakar gidan da yake tsit kamar ba hayaniya ake a wajen gate ba. Babban ɓangaren amma tai tana kallon sauye-sauyen da ake ta yi a cikin gidan. Hatta fentin gidan sabuwa aka sake. Abin da ya fi bata mamaki, furnitures na amma da aka soya tsofaffin ba za ka ce an yi amfani da su ba. Ba su da mamaraba da sababbi sai kalar da aka sauya. A nutse ta tura ƙofar falon da sallama. Babu abin da ke tashi ciki sai sanyayyen kamshin turaren wutan da ya riga ya kama a kowane ɓangare. Har ta nufi sashin ɗaki sai ta ji kamar motsin amma a dani. Nufaccen ta yi don ta sanar da ita dawowarta kamar yadda ta saba. Tana sako kai, kamshin da zuwa yanzu ta riga ta yi mishi babban sani ya rige hancinta. Sai da zakar sautin muryar shi mai cike da amo irin ta manyan mazaje ta da ke zuciyarta. Ba zato ba tsammani idanuwan suka sarƙe cikin na juna. Zaune yake bisa kan kujerar da za ta iya cewa ta ce saboda a koda yaushe ne yake zama idan har zai zauna cin abinci a ɓangaren. Sai yake da jeans da kuma t-shirt, fuskar nan ta yi sai sheƙi take. Ba za ta iya jura kallon ba sai ta dukar da kanta tana jin yadda idanuwan suke mata yawo a jiki. Sannu da gida amma. Kallon ta amma ta ce, yawa an dawo. Kin ga dama ke nake dakon jira, wai yaushe zaki ke cin abinci kamar kowa ne? Ashe tafiya islamiyya kika ba tare da kin sa komai a cikin ki ba tun karya har safe? Maraina cewa ce tare da yin raina da ido ta ce, amma wallahi na so ci, karin makara ne yasa na wuce. Yan shiru suka ji daga Afra, sai suka ɗan kalle shi, ita tana tunanin ya gama wayan ne. Sai mushi sani da dawowa, yayin da amma ta san shi tsaf sai ya tafi ba tare da ya koji motsinsu ba, kuma tana so su yi magana ne. Gani yana suka kalle shi ne yasa ya basa yana kamiya tare da gyaran murya ya ci gaba da waya. Waya zauna ki ci abinci tun daga na dare ya sauka da zafinsa, kuma ki tabbatar da daren ma sai kin ci, kar ki ma fara wannan narke-narken naki. Allah sarki, amma ko dan Allah bai ba ta yarinya mace ba ne, duk wani kulawa da za ta nuna yaro tana nuna Najuwa. Ita kuwa amma tarbiyya, nutsuwa, sun yi da yanayin shiru-shirin Najuwa su ne suka sama mata gurbi mai girma da gamsuwa a zuciyar amma. Ga tsananin tausayinta da take, duk wani mai cuta irin ta sikila abin a tausayawa ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.